A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya Ubangiji Allah, ka sanar da mu abin da zai amfane mu. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abubuwan da za mu koya. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai fa'ida Kitabul Akdari, darasi na 15. Darasin da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi tsarki, kuma har mun kawo kan alwala. Sheikh Abdulrahman Al-Akdari, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi mana bayani akan abin da ya shafi alwala, farillanta, sunnoninta, mustahabbanta, abubuwan da suke warware ta da kuma abubuwan da ba sa halatta sai da ita. To a wannan gabar kuma idan Allah ya yarda za mu ɗora a dai cikin babin tsarkin, amma a fasalin wanka. Kamar yadda aka ambata a farko a darussan da suka gabata, wanka nau'uka uku ne waɗanda suke na wajibi. Akwai wanka na neman tsaftace jiki domin kwalliya ko kuma jin sanyi, samun sa'ida da abubuwan da suka kama da wannan. Akwai kuma wanka waɗanda ake yi na sunna zuwa ma na mustahabbi da abubuwan da suka kama da wannan. To wannan za a yi magana ne akan abin da ya shafi na dole, na wajibi. Sheikh Abdulrahman Al-Akdari, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, Faslun fil ghusli, fasali a cikin wanka. To, kamar yadda na ambata, shi ya yi bayanai akan abin da suka shafi wanka a matakin farko. Daga nan kuma sai ya ɗauki janaba ya yi magana akan dalilanta, abubuwan da suke haddasa ta kenan, farillanta, sunnoninta da kuma mustahabbanta, da kuma abubuwan da ba sa halatta sai da ita, sai an kawar da ita, wato wanda yake da janaba baya halatta ya waɗannan abubuwan, da kuma waɗansu hukunce-hukunce da suka shafe ta. Sai ya fara da cewa yajibul guslu min thalathati ashiya'a: aljanabati wal haidi wan nifas. Yace yajibul guslu, wanka yana zama dole, ba zaɓi, min thalathati ashiya'a, daga abubuwa uku. Aljanabati ita ce janaba, da Hausa ma haka ake faɗa, wal haidi da kuma haila, jinin al'ada na mata, wan nifas da kuma jinin biki. Yajibu dole ne, idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa uku suka faru sai an yi wanka, sai dai idan da dalilai na shari'a waɗanda za a ambata nan gaba waɗanda suka hana yin wankan, a nan ne ake iya yin taimama, kamar abin da ya shafi janaba. Wannan kenan akan abin da ya shafi wanka na wajibi. Sai kuma ya ɗora da cewa faljanabatu ismani, ahduhuma khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin fi naumi aw yaqzatin bi jima'in aw ghairi, والثاني مغيب الحشفة في الفرج. Yace faljanabatu, ita janaba, ismani, kashi biyu ce. Ahdahuma, ɗayarsu, khurujul mani bi ladhatin, shine fitar mani ta hanyar jin daɗi, mu'tadatin, wadda aka saba, fi naumin, a cikin barci, Aw yaqzatin, aw ko a farke, bijima'in, ta hanyar saduwa, aw ghairihi, ko waninsa. Wathani, na biyu kuma, maghibul hashfati fil farj, shine ɓoyon kan gaban namiji a cikin gaban mace. So a nan kun ga dalilai da suke haddasa wankan janaba, idan muka ɗauke su a ɗaiɗaikunsu ƙwaya huɗu ne, amma a dunƙule guda biyu ne. A ajin farko, kashin farko kenan, akwai abubuwa uku wanda a cikin ukun nan ma ɗaya dunƙulalle ne, shi ba shi da haddi. Amma wannan kai tsaye ne, aka ce bilazzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, wanda yake an saba fin naumi, a cikin bacci. Wannan sababban abu ne, ba baƙo ba ne ba, babu wani laifi a ciki, kuma kowane mutum yana iya kwanciya barci ya yi mafarkin saduwa da mace ya fitar da mani. To idan haka ta faru, dole a yi wankan janaba. Sai kuma ko kuma maniyi zai iya fita ta bayan wannan kenan, yaqzatin, a farke, bijima'in, ta hanyar saduwa. Idan aka sadu tsakanin jinsi biyu, to mani yana fita. Wannan kun ga ƙwaya biyu kenan waɗanda suke mad a zahiri suke. Au ghairi, ko wani waɗannan, to waɗannan kuma su ne bai iyakance ba. Sabuban da suke cikin wannan aw ghairihi ɗin ko waninsa suna da yawa. To amma abin lura shine duk gurin da ta kowace fuska kowane irin sababi ya sabbaba fitar mani, to sai an yi wanka, ko da ba a ambata ba. Duk irin yanayin da ya sa, sha'awa ce, wasanni ne, ko menene, kowane irin abu ne, halal ta hanyar halali ko ta hanyar haramun, in dai maniyyi ya fita, to babu damar yin ibada kuma sai an yi wanka. Sannan saɓanin yadda shaiɗan yake wasu hami, wancan yanayi da aka samu kai aka fitar da maniyyi ta hanyar haramun daban, sannan wanka a tsarkake jiki kuma a je a ci gaba da ibada daban. Akwai waɗanda shaiɗan yake bin su, yake hana su sallah bisa waɗannan dalilan, waɗanda suke a cikin alfahasha. Babu akwai bambanci tsakanin wannan zunubi da ake aikatawa da kuma tsarkake jiki a je a ibada ta sallah. Tana iya yiwuwa ma bayan an tsarkake jikin an je an yi wannan ibada ta sallah, tunda ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, kamar yadda muka gani a baya, tana hana abin alfasha da tana hana alfasha da abin ki. To tana iya yiwuwa sanadiyar wannan tsarki da aka yi aka je aka yi sallah, Ubangiji Allah ya taimaki mutum ya daina aikata wannan laifin da yake aikatawa. Amma kamar yadda aka ta faɗa a baya, shaiɗan sai ya shiga sai ya yi wa mutane huɗu ba mummuna, cewa a ai idan ma mutum ya aikata laifi, to kuma wace ibada za a je a yi bayan wannan abu ta hanyar haramun aka yi? Wannan haramci daban, tsarkake jiki ta hanyar wankan janaba a je a ibada musamman sallah daban. Sai kuma wasani na biyu ya ce mugibul hashfati fil farji, shine ɓoyuwar kan gaban namiji a cikin gaban mace. Idan kan gaban namiji ya shiga cikin gaban mace, to nan kuma ko an fitar da mani ko bai fita ba, wankan janaba ya zama dole. To bari mu gani me Allah madaukakin sarki ya faɗa don gane da janaba. Allah madaukakin sarki ke cewa wa in kuntum junaban faɗaharu a cikin suratul ma'ida. Idan kun kasance masu janaba, to ku yi tsarki. Tsarkin nan shine wanka. Saboda haka janaba kuma kamar yadda aka ambata da farko ita ce me fitar mani ko ɓoyon kan gaban namiji a cikin farjin mace. Saboda haka babu batun mani ya fita ta hanyar halali ko ta hanyar haramu. In dai ya fita, to janaba ta samu, dole a yi wanka a tsarkake jiki. Kuma babban sharrin ma da sheɗan yake ɗora mutane a kai, waɗanda ya musu waccar mummunar huɗuba ta idan aka yi ba daidai ba ba za a yi wanka ba, sai a tabbata cikin rashin tsarki. To kaga larurori kamar da za mu gani a gaba, sun samu gindin zama kenan. Shaidanu za su zo su yi ta taruwa, aljanu a jikin mutum. Allah ya tsare mu. To daga nan kuma sai ya ɗora akan hukunce hukunce, ke cewa wa marra fi manamihi ka annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyyun fala shay'a alayhi. Wa marra fi manamihi, wanda ya gani a cikin barcinsa, ka annahu, kamar cewa shi, yujami'u, yana saduwa da mace ko tana saduwa da namiji, wa lam yakhruj minhu maniyyun, kuma mani bai fita daga gare shi ba, fala shay'a alaihi, to ba komai a kansa, ba zai yi wanka ba tunda nan mafarki ne. Amma yaqzatin, a farke, idan aka kan gaba ya shiga gaba, to nan ya zama dole. Yace wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan la yadri mata asabahu igtasala wa aada ma salla min akhir nawmahu nama hafi. Wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, wa man, wanda, wajada, ya samu, fi, a cikin, thawbihi, tufafinsa, maniyan, maniyi, yabisan, busasshe. To sai a ce wanda ya ga busasshen maniyi a jikin tufafinsa, la yadri, bai san mata asa, yaushe, asabahu, ya same shi ba, igtasala, yayi wanka, wa a'ada, sannan ya maimaita ko ya sake, ma salla, abin da ya sallata, min akhiri naumahu, a cikin daga baccinsa na ƙarshe, namaha, wanda ya yi baccin, fihi, a cikin waɗannan tufafin. Ma'ana zai waiwaici barci na ƙarshe da ya yi da waɗannan riguna a jikinsa. Saboda haka sai ya ƙirga tun daga wannan barcin har zuwa lokacin da ya tuna wannan, da ya ga wannan maniyin, sai ya sake sallolin da ya sallata a wannan tsakanin. Farallan wanka, fara'idul gusli. Ya ce fara'idul gusli anniyatu inda shuru'i wal fauru wad dalku wal umumu. Fara'idul gusli, farallan wanka, anniyatu inda shuru'i, niyya yayin fara wanka, wal fauru, da kuma hanzartawa, shine almuwalat, jeranta wanke gaɓɓai daki-daki ba tare da jinkiri ba. Yace waddalku, da cuccuɗa jiki, wal umumu, da kuma sadar da dukkan jiki da ruwa. Waɗannan su ne rukunan wankan janaba guda huɗu. A yi niyya kamar yadda aka ambata yayin fara alwala. Mutum ya ƙudirce a ransa cewa zai fitar jikinsa daga najasa, ma'ana zai yi wanka don tsarkake jikinsa daga najasa da kuma samun cikakkiyar damar yin ibada cikin tsarki bisa umarni na Ubangiji da kuma neman lada gobe kiyama. Sannan sai a yi shiga wanka, a kuma yi shi bisa hanzartawa, shine jeranta wanki ba tare da jinkiri ba, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, tun daga farko har zuwa ƙarshen wanka. Sai a riƙa cuccuɗa gurin da ake wankewa, sannan kuma dole dukkan jiki ya zama an isar da shi da ruwa. Malamai sun yi bayanai da dama akan wannan. A ƙaramin misali da suke kafawa shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa akwai janaba har a ƙarƙashin gashi. Saboda haka ne ma ya zama kamar da aka ambata a baya, komai duhun gashi sai an tsatsefe shi a lokacin wankan janaba. Saboda me? Akwai janaba a ƙarƙashin gashi. Sai sunnonin wanka, sunan al-ghusli wa sunanuhu, sunnoninsa: gaslul yadaini ilal ku'aini kal wudu'i, wal madmadatu wal istinshaqu wal istinsharu wa gaslu simakhil uznaini, wa hiya thuqbatu dakhilatu fi ra'si. Wa amma safhatul udhni fayajibu gaslu zahiruha Wa batinuha. Sunnonin wanka: gaslul yadaini, wanke hannaye, ilal ku'aini, zuwa idanuwan hannu. Nan kenan da farko. Kafin a fara wanka ana so a fara wanke nan bayan an wanke najasa kenan. Mutum zai wanke najasa, wannan mustahabi ne zamu gani. Idan aka wanke gurin da najasar take, aka raba jiki da gundarin najasa idan ta taɓa jiki, to sai kuma a wanke hannu zuwa idanuwan hannu kamar yadda aka yi a alwala. Kuma manufar ma iri ɗaya ce, tsarkake wannan gaɓar daga datti. Tana iya yiwuwa a lokacin wanke mani ya maƙale a wani waje, to idan aka wanke an cire shi. Sannan sai me? Wal madmadatu, da kuma kurkurar baki, wal istinshaqu, da sheƙa ruwa, wal istinsharu, da fito da shi daga hanci. Sai ce wa gaslu simakhil uznaini, da wanke fatun kunnuwa, ba shafawa aka ce, wanke su. Dama wanka ake nan, komai wanke shi ake. Wa hiya thuqbatu dakhilatu, ita ce ƙofar da take shigowa duka kunnen kenan, fi ra'asi, cikin ka, ta nan saƙonni suke shiga cikin kai da ma iska da abubuwan da suka kama da wannan. Yace wa amma safhatul udhni, amma su asalin fatun kunnan, to fa yajibu gaslu zahiruha, dole a wanke bayansu, wa batinuha, da kuma cikinsu. Dole a wanke ciki da wajen kunne, ba can cikin kunne ba, kar a je a zuba ruwa a cikin kunne a samu matsala. A abin da ake nufi, ita wannan faka-faka fatar kunnen, to dole a wanke nan ciki da kuma bayanta, dole a wanke shi ya fita tsaf. Abin da ake nufi kenan da wannan. Sai mustahaban wanka. Ya ce fada'ilul ghusl, mustahaban wanka, wa fada'iluhu, mustahabbansa, albidayatu bi gaslin najasatu thumma dhakari fayanwi indahu thumma a'da'il wudu'i marratan marratan thumma a'la jasadihi wa tathlithu gasli ra'si wa taqdimu shiqqi jasadil aymani wa taqlilul ma'i ala al-a'dha'i. Yace mustahabbansa albidayatu bi gaslin najasatu, farawa da wanke najasa, thumma dhakri, sannan gaba, fayanwi indahu, wannan mustahabi ne, sai yayi niyya a yayin wanke gaban, thumma a'da'il wudu'i, sannan gaban alwala, marratan marratan, sau ɗaiɗai, thumma a'la jasadihi, sannan saman jikinsa, za a fara wanki daga ka, wa taflisu gaslin ra'asi, sannan a wanke kan sau uku, dukkan kan nan daga nan zuwa nan, a'alal jasad kenan, shine saman jiki. Daga nan za a faru kwararo ruwan wanka ta tsakiyar ka, a wanke kai sau uku duka, sannan a wanke dukkan kan kuma, saboda wannan wankin ga namiji yana ƙara shigar da ruwa cikin suma. Dole ne a wanke kai, ruwa ya ratsa ko'ina a wanka, wannan wajibi ne, babu uzuri. Saboda wancan hadisin da aka ambata wanda malamai suka kawo cewa akwai janaba ta shi a ƙarƙashin gashi, to dole a kawar da ita ta hanyar mai wanke gurin da take. Shi yasa aka jaddada a cikin rukunansa akwai umum, sadar da dukkan jiki da ruwa, babu wani guri da aka keɓe, komai duhun gashi sai an wanke. To idan aka faro wankin, hikimar kenan ta tsakiyar ka, a wanke shi sai an tabbatar da an wanke daga tsakiyar ka zuwa wuya, shine a'ala jasadi. Wannan mustahabi ne. Sannan me? Sannan sai ke cewa wa taqdimu shiqqi jasadihi al-aymani, da kuma gabatar da tsagin jiki na dama. Yanzu mun wanke kai, a'ala an fara ta nan, to sai kuma a dawo gefe a tsaga jikin gida biyu, tunda kaga daga nan abin da ya sama nan aka fara wankewa, daga nan abin da ya sama nan aka fara wankewa.
To shi kuma nan ɗin abin da ya ƙasa sai a raba shi gida biyu, sai a wanke tsagin dama daga kafaɗan nan. Wankewa tana iya yiwa lokacin da ake wannan ƙa'ida ce ma, lokacin da ake wanke saman ruwa ya kwararo, to wannan ba wankewa ba ce ba, ruwa ne kawai ya biyo ta gurin. Sai a ɗauki tsagin daman nan a wanke shi tun daga sama har ƙasa. Daga saman idan ka wanke nan sai a wanke hannu, sai a dawo ƙasansa a wanke har zuwa ƙafa, tafin sau. Idan aka gama nan sai kuma a dawo nan a ɗauka, shi ma sai a wanke shi kamar yadda aka yi na dama. Idan aka wanke nan sai a wanke hannu tunda yana saman gangar jiki, sai a dawo tsagin gangar jikin na hagu ita ma a wanke, sannan sai a yi ƙasa zuwa cinya har sai an kai ƙafa. Wannan mustahabbi ne. Shiƙi jasadihil aimani wa taqlilul ma'i alal a'dha'i, da kuma karanta ruwa, kar ya zama an yi fatali da ruwa, a yi facaka da ruwa, ba a so. Kamar da aka faɗa a babin alwala, addinin musulunci yana son tattali. Sai malam ya ci gaba da cewa wa man nasiya lum'atan aw udwan min guslihi badir ila gaslihi hina tadhakkurihi walau ba'da shahr wa a'ada ma salla qabla wa in akharahu ba'da dhikrihi batala gusluhu fa in kana fi a'da'il wudu'i wa sadafahu gaslul wudu'u ajza'ahu. Yace wa man nasiya lum'atan, wanda ya tuna, wanda ya manta lum'a, wani yanki na jikinsa bai wanke ba, au udwan ko wata gaba, min guslihi daga wankansa, yace badir ila gaslihi, ya hanzarta ya gaggauta zuwa wanke shi, hina tadhakkurihi, a lokacin da ya tuna. Yace walau ba'da shahri, ko da bayan wata guda ne. Kuma wa a'ada ma salla qabla, sannan ya rama dukkan abin da ya sallata kafin, wa a'ada ya rama ma salla abin da ya sallata qabla, kafin wannan tunawar. Wa in akharhu, idan ya jinkirta shi, ba'ada zikrihi, bayan ya tuna, baɗala gusluhu, wankansa ya ɓaci. Me dalili? Saboda alfauru min arkanil gusli, kamar yadda Alfutiyu ya faɗa a cikin sharhinsa Halal Masail. Sannan fa in kana fi a'da'il wudu'i, idan kuma ya zamo gurin da bai wanke, ya manta bai wanke din ba, a cikin gaban alwala ne, wa sadafahu gasul wudu'u, ya kuma sadar da shi da wankewar alwalan, yace ajza'ahu, wankewar alwalan ta isar masa. Malamai suka ce tunda dai da alwala da wanka manufarsu ɗaya ce, ita ce me? Tsarkake jiki don samun damar bautawa Allah maɗaukakin sarki, to ya isar masa. A lokacin da zai wanke, zai yi niyyar wankewar alwala da kuma ta wanka, kamar yadda ya zo a cikin sharhin da Ibrahim Alja'ali Almaliki ya yi da kuma wanda Jiyaturiyu Alfutiyu suka yi. Waɗannan duk sun yi sharhi na wannan shi littafi mai albarka, wato Kitabul Akhdari. Daga nan kuma sai abubuwan da ba sa halatta ga mai janaba. Ya ce la yahillu lil junubi, baya halatta ga mai janaba. La yahillu lil junubi dukhulul masjidi wala qira'atul qur'anil azimi illa al ayata wa nahwaha litta'awudhi wa nahwihi. Yace la yahillu lil junubi, baya halatta ga mai janaba, dukulul masjidi, ya shiga masallaci. Duk wanda yake da janaba Baya halatta a gare shi. Duk abin da bai halatta ba ya zama mai kenan haramun ya shiga masallaci. Wala qira'atul qur'ani, kuma ba zai karatun alqur'ani ba, al'azimi mai girma, kamar yadda muka gani a babin alwala. Yace illal ayata, sai dai aya, wa nahwaha, da makamantanta, litta'awudhi, domin neman tsari, wa nahwihi, da makamancinsa. Kamar yadda na faɗa da farko, waɗansu idan suka samu janaba ta hanyar da take ba ta halal ba ce, musamman waɗanda suke bayyana alfasha ko suka ɗauke ta ma a matsayin sana'a, to sukan dawwama a cikin wannan yanayi, don haka ba sa sallah. To ga gaɓar da na fara faɗa ɗazu, cewa wannan ruɗi ne na shaiɗan, kuma yana bai wa shaiɗanu gagarumar gudunmawa wajen taɓa ƙwaƙwalen waɗannan mutanen su haukatar da su. Saboda me? Dama shi shaiɗan najasa yake nema, shaiɗanu najasa suke nema, to kuma ga mutum kullum a cikin najasa. Ubangiji Allah ya kiyashe mu, Allah ya ganar da mu. Saboda haka abin da ake so da an yi janaba kawai a yi wanka. Ko da wannan ta'awuzi da ya kawo neman tsari, za ka karanta ne, za a karanta ne, amma ba lallai ba ne, tunda ana gani ga malaman da suke cire aljanu nan suna gani. Wanda yake da tsarki ma ya dawwama a cikin karatun Alkur'ani da alwala da komai da ya tsira, ballantana wanda baya yi. To amma har da haka tana iya yiwuwa ba daga cikin waɗancan ba ne. Wannan misali na ba da. So sai janabar ta kama mutum, aka samu wani akasi ba a yi wankan da wuri ba, to ana iya karanta aya ta neman tsari kamar irin su Ayatul Kursiyu da makamantansu. Sai ce wala yajuzu, baya halatta liman la yuqdiru alal ma'il baridi an ya'ti zawjatahu hatta ya iddal alata illa an yahtalim fala shay'a alaihi. Yace wala yajuzu, wala yajuzu, baya halatta liman la yuqdiru, ga wanda ba shi da iko, alal ma'il baridi, akan ruwa mai sanyi, an ya'ti zawjatahu, ya je wa iyalinsa, hatta ya iddal alata, har sai ya tanadi ala, ma'ana abin dafa ruwa. Ko kuma me, idan babu abin dafa ruwa kuma, to akwai abin tanadin ruwan zafi. Kar mutane su yi dariya saboda muna tare da shi. Kaga wannan menene? Adana ruwan zafi yake. Akwai babbansa, akwai ƙaraminsa, bakin gwargwado. Wannan na ɗan abokin hira ne, shayi. To ko ya tanadi ruwan zafin a cikin irin waɗannan mazubi da suke adana ruwan zafi, ko kuma ya tanadi abin da zai dafa ruwan da zai yi wankan da shi bayan ya kammala aikata sunna da iyalinsa. Shi ai sunna yake, ibada yake, kuma lada yake samu. Alhamdulillahi, wannan shine abin da ya kawo ƙarshen wannan darasi namu na 11 daga cikin littafin Al'akdari, wanda a ciki Sheikh Abdulrahman Al'akdari ya yi mana magana akan wanka na wajibi. Wanka na tsarki yakan zama dole idan abubuwa uku suka faru: akwai janaba, akwai al'ada, jinin al'ada na mata, akwai jinin haihuwa. Sai kuma ya ɗauki janaba ya yi bayaninta, ya ce ita kuma hanyoyi biyu ne suke haifar da ita. Ya ce kismani, ko dai fitar mani yadda aka saba a cikin barci, ko a farke ta hanyar jima'i, ko kuma fitar maniyin ta wani waɗannan, ko kuma na biyun ɓoyuwar kan gaban namiji a cikin gaban mace. Nan ko mani ya fita ko bai fita ba, wankan janaba ya zama dole. Sai kuma ya kawo farillai na shi wankan guda huɗu: akwai niyya, akwai fauru, hanzartawa, akwai attadlik, cuccuɗawa, akwai kuma umum, sadar da dukkan jiki da ruwa. Sai kuma ya magana akan sunnoninsa, sai mustahabbansa, ta yadda ake so A fara wanki ta sama zuwa ƙasa, wanke tsagin jiki na dama sannan hagu. Sannan kuma sai magana akan hukuncin wanda ya ga mani busasshe a jikin tufafinsa. Daga nan sai ya shiga mutumin da ya manta wani yanki, lam'a kenan, ko wata gaɓa daga cikin gaɓansa, ya kuma faɗi yadda za a gyara wannan. Sannan sai hukuncin wanda yake da janaba, ba zai shiga masallaci ba, ba zai yi kowace ibada ba, ba kuma zai yi karatun Alƙur'ani ba. Sai dai wajen karatun Alƙur'ani an yi masa uzurin karanta aya ɗaya domin neman tsari. Da wannan nake cewa idan an amfana da wannan karatu, to a daure kar a tsayar da amfanin iya nan, a tura ma wasu domin su ma su amfana. Sannan wanda yake da kwaɗayin bibiyar waɗannan darussa sai ya danna madannin subscribe don kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Ƙari akan haka, wanda yake da sha'awar mallakar wannan littafi a PDF, a ƙasan wannan bidiyo akwai majoni da aka rubuta mo, sai a latsa, zai kai mutum shafin da zai mallaki wannan littafi. Idan kuma asalin wallafaffen littafin ake so, shine wanda aka wallafa shi a matsayin littafi, to kun ga akwai shi, gashi nan. Mutum zai iya mallaka ko ina mutum yake a duniya, cikin tsarkin mulkin Allah za mu tura masa wannan littafi. Sai dai kawai mu kuɗin littafin za a biya mu, shi kuma kuɗin dako yana gare shi. Ubangiji Allah ya datar da mu. Naku ne Abubakar Muhammad Tsangarwa daga tashar ku mai tarin albarka, Rumbun Ilimi, ta cikin shirin ku mai fa'ida, Kitabul Akdari, darasi na 15. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da ku a darasi na gaba.